Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda a yau za mu fara kawo muku wani labari mai taken ɓoyayyar manufa wanda Maimunatu Tijjani Iyam ta wallafa. Fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Fuskar da aka yi wa hannayena tamkar za a tsinke su daga gangar jikina ya sanya hankalina da nutsuwata suka yi ƙaura daga gare ni dawowa. Sai a lokacin na samu zarafin cilla wani uban ƙara mai matuƙar sauti. Dukan da aka rufe ni da shi ta ko'ina ya sanya sautin kukan nawa dusashewa. Jifar da aka yi da ni gefe guda ya tilasta min rintse idanuna da jinin da ke zuba daga goshina da nake jin wani azabar zugi yana wanke min fuskata. Jin raɗaɗin da ya ratsa kwanyata shi ya tabbatar min da cewa haƙata bata cimma ruwa ba. Fatan mutuwar da na yi wa kaina, Ubangijina da ke da ikon sarrafa rayuwata bai amshe ta ba. Kin cuce ni Aishatu. Na yi da na sanin auren ku da Abdulhamid. Ashe ajalinsa ne yake zaune da ita. Zancen da suka yi da mikiya kenan a kunnuwana da na gaza tantance takamaimai mamallakin muryar. Sai dai tabbas aman ba baƙo ba ne a kunnuwana. Dishi-dishi idanuwana suke gane min ‘yan uwan mijina da suke tsaye cirko-cirko a kaina babu alamar rankwafawa, tamkar sun haɗe taɓarya. Na gaza kare kaina daga dukan da suka ci gaba da yi min, balle na sami yawun da zan sarrafa wajen furta kalaman kare kaina daga mummunan zargin da suke jifa na da shi. Cushewar da numfashina ya yi tare da maƙalewa a ƙirji ya sanya idanuna fara gano min baƙin duhu yana girmawa. Jiniyar motar 'yan sanda da na ji ya yi daidai da tsananin bugun da ƙirjina yake yi a raunane. Surutai da koke-koke suka ƙara karaɗe wajen kafin na ji an ɗago ni cak an dire ni akan ƙafafuna da suke rawa. Hannayena duka biyu aka sanya wa wani abu da nake kyautata zaton cewar ma'aikatan tsaro ne suka sanya min ankwa. Kamar yadda na ji wata murya tana faɗin, ga ta nan ita ce ta kashe shi. Da ƙarfin Rabbi Samawati aka finciko ni. Kukan tagwayen ‘ya'yana Ashraf da Arfat ‘yan watanni 8 a duniya da na same su bayan na shafe shekaru cir da watanni a gidan mijina suka dira a kunnuwana. Hakan ne ya tursa samun wartsakewa nan take, jin suna kankame ni ya sanya ni sakin sakakkiyar ajiyar zuciya wanda ya tafiyar da kukan zucin da nake yi. Ina ji ina gani aka ɓamɓare su daga jikina, ni kuwa aka jawo ni zuwa waje. Maƙil ƙofar gidan yake da mutanen da suke ta yi min tofin alatsi ne tare da Allah wadarai da halina. Kukan da ya zo min da ƙarfin gaske da kuma jan dogon numfashin da na yi ya yi daidai da lokacin da na daina fahimtar komai saboda daina bugun da ƙirjina ya yi. Sai buɗe idanuna na yi na ganni kwance cikin wani ɗakin da na ƙarewa kallo tsaf, tabbas asibiti ne, ga kuma ƙarin ruwa maƙale a hannuna. Kuka na fashe da shi mai tsuma zuciya, fahimtar da na yi cewar tabbas har yanzu ina raye cikin duniyar da kunci da halin ƙaƙanikayi suka yi min da baibayi. Yunkurawa na yi da nufin tashi zaune, na ji kamar an riƙe min hannuna ɗaya, shi yasa na kai duba na zuwa ga ɓangaren. An ƙwace sakale a hannuna a jikin gadon da nake kwance a kai, dole na koma na kwanta, don zuwa yanzu na rasa ƙarfin tashi. Tuna abubuwan da suka wakana da nake jin wanzuwarsu tamkar a cikin mafarki ya sanya kaina sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai bakina yayi nasarar furtawa ina cije leɓena. Wace irin ƙaddara ce wannan ta girma a cikin rayuwata tare da rushe dukkan wani gini da foundation ɗin da na yi wajen ganin inganta rayuwar aurena da ta 'ya'yana masu tasowa. Hannuna da aka sanya wa ƙarin ruwa na ƙurawa idanu, raina a jagule, wai da wannan hannun na yi amfani wajen daɓa wa Abdulhamid wuƙa wadda ta yi sanadiyar rayuwarsa. Kai cona, tabbas na yi saƙa da mugun zare, na yi saurin rufe idanuna da yake gano min Abdulhamid kwance a cikin jini. Na daɗe cikin wannan yanayin har zuwa lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Maza ne guda biyu, ɗaya sanye da rigar likitoci, ɗayan kuma cikakken shigar 'yan sanda ne da shi. Duba ni likitan ya yi sannan ya juya tare da faɗin, za ku iya tafiya da ita tun da ta farka. Take na ji kaina ya juya, na daina fahimtar komai. Har wata ma'aikaciyar 'yan sanda ta shigo. Ta kunce min ankwar ta riƙo ni muka fice daga ɗakin. Duk da idanuna suna ƙasa, amma tabbas ina ji a jikina irin kallon da jama'ar wajen suke bi na da shi har aka shigar da ni motar 'yan sanda muka bar cikin harabar asibitin.
Tunda na shiga cikin motar, hawaye ne suke kwaranya daga idanuna, zuciyata na yi min wani irin zugi da suya. So nake na samu ƙwarin gwiwar tabbatar wa kaina cewar a zahiri abubuwan da nake kallon su tamkar a mafarki suke faruwa. A ofishin 'yan sandan da ya cika da ma'aikatan gidan jaridu motar ta tsaya aka fito da ni. Tuni suka yi min rubdugu tare da jefo min tambayoyi wani na bin wani. Me zaki iya cewa akan zargin kashe mijinki da ake yi miki? Tambayar da na ji ta har cikin kwanyata daga bakin ɗaya daga cikin 'yan jaridun kenan. Ma'aikatan tsaro suka hana su ƙarasowa gare ni, tare da shigar da ni cikin ofishin. Mahaifiyata tare da yayyena maza guda biyu, Hamma Abubakar da Hamma Adnan. Idanuna ne suka yi tozali da su tsaye a cikin ofishin. Muna haɗa idanu na ji wasu hawaye masu ɗumi suna fareti a dandamalin fuskata. Fuskar ummata ta kumbura sintim, ga damuwa da firgicin da ya bayyana ɓaro-ɓaro a fuskokinsu. Da sauri ta iso gare ni tare da tallafo fuskata tana faɗin, "Me yasa? Me yasa kika aikata wannan ɗanyen aikin?" Umma, wallahi ban aikata ba, ban kashe Abdulhamid ba, ku yarda da ni, na faɗa cikin disashewar muryata da bata fita sosai. Kafin ta kai ga furta min wani kalma, wani ɗan sanda ya kaɗa ƙeyata zuwa cikin sel. Cikin kuka ummata ta zube akan gwiwoyinta haɗi da cewar, "Dan Allah ku bar ni na yi magana da ita, ‘yata ce ƙwalli ɗaya jal." Cikin halin ko in kula da rashin tausayi ya furzo mata zancen da ya sanya duk gaɓoɓin jikina sakewa. To tun wuri ma ki cire ta daga ranki, ki manta da cewar kina da wata ‘ya mai kamar ta, domin wannan kam na tabbatar da cewa ana zuwa kotu hukuncin kisa alƙali zai yanke mata. Ku yi ta haihuwar ‘ya'ya sakaka kamar fari, ku kasa ba su tarbiyyar da ta dace da su, su zama annoba ga al'umma baki ɗaya. Da haihuwar irin wannan, ai gwara ɓarin cikinta. Duk da babu abin da na fi buƙata a yanzu fiye da mutuwata, sai dai ganin yadda zancen nasa ya ƙara sanya umma da ‘yan uwana cikin wani tashin hankali. Na yi takaicin kasancewata a raye. Na yi nadamar ganin wannan ranar a cikin rayuwata, ranar da na jefa dukkan wani makusanci na cikin mugun yanayi. Kalamansa ne ya sanya umma na yanke jiki ta faɗi a wajen somammiya. Ma'aikatan suka daka wa su Hamma Abubakar tsawa tare da umartar su da su ɗauke ta su fice da ita daga wajen. Dole na zame na yi zaman ‘yan bori tirshen a ƙasa. Zuwa yanzu na kasa yin hawaye ma, sai kukan zucin da nake yi. Kaina ne ya shiga sarawa tamkar zai rabe gida biyu. Duniyar ta yi min zafin da komai na cikinta ya gundare ni. Jikina ya ɗauki rawa tamkar ana jona min wutar lantarki. Ban kashe Abdulhamid ba, wallahi ban kashe shi ba. Zancen da nake maimaitawa kenan a cikin zuciyata, domin nauyin da bakina ya yi min da nake jin ba zan iya furta ko da kalma ɗaya ba. Ban san ya tsawon lokacin da na ɗauka ina faɗin wannan kalmar ba. Har zuwa lokacin da aka buɗe sel ɗin ban ɗago kaina ba, sai da na ji tsayuwar mutum a kaina. Na fita daga hayyacina, san babu nutsuwa a tattare da ni. Tun ina farta cewar ba ni na kashe Abdulhamid ba a cikin zuciyata har sautin ya fara fitowa. Ki nutsu. Da sauri na ɗago kaina ina ƙarewa jami'in ɗan sandan da ke tsaye a kaina. Na ce, ba ni na kashe shi ba, wallahi ban kashe shi ba. Bai ce da ni komai ba, sai da ya tsugunna akan kafafunsa a gabana sannan ya farta. Na ji ba ke kika kashe shi ba, menene sunanki? Na sauke ajiyar zuciya na ce, Abdulhamid. Ƙare min kallo ya yi tsaf, kana ya juya ga ma'aikacin da yake bayansa ya ce, a kai ta ta yi wanka, ta canja kaya, sannan a bata abinci ta ci. Kafin nan ta dawo hayyacinta sai ta amsa mana tambayoyinmu. Okay sir. Ya farta cikin tsantsar biyayya, tare suka fice sannan wata mace ta shigo, ta kai ni na yi wanka sannan na canja kaya. Abinci kam inda ta ajiye min shi ko kallon sa ma ban yi ba. Hawaye na sun kafe ko kukan ba sa zuba. Tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Halin da mahaifiyata take ciki a yanzu shine ya fi ɗaga min hankali fiye da makomar tawa rayuwar. Domin ni kam na san shan ruwana ya ƙare a cikin wannan duniyar. Sai da dare ya tsala na ƙara shiga mawuyacin hali. Tunanin yarana da abincinsu yake zuba daga jikina ya tsaya min a rai. Ko yanzu suna wani hali oho, ko sun ci ko ba su ci ba, duk ban da masaniya akan haka. Sai da gari ya waye wannan ma'aikaciyar ta dawo, sai ta gama jefa min kallon tsana kafin ta so yi min magana a tsawace. Yanda na ajiye abincin nan haka kika bar shi kenan, in kin ci ma kanki kika yi wa ba wani ba. Muguwa kura da fatar akuya. Allah wadaranki wallahi. Ina so na yi sallah. Abinda na faɗa mata kenan. Tabbas na ga tsantsar mamaki akan fuskarta, taɓe baki ta yi da faɗin, kin san da wanda zaki yi wa sallar, amma kika manta da shi a lokacin da zuciyarki take yi miki saƙa da mugun zare? Duk wanda ya kashe rai shi ma hukuncin kisa ne a kansa, kin san da haka ko? Ban ce da ita komai ba, har ta gama ta fita. Bayan ta tsartar da wani tsaki mai dogon zango. Waige-waige na somaye, ko zan samu ƙasar da zan yi taimama da shi a cikin ɗakin, amma ban ga alamarsa ba, dole na miƙe ina jin wani jiri yana ɗiba ta.
Na zo jikin ƙarfen ɗakin da yake bani damar hango inda ma'aikatan suke tsaitsaye. Sai da na yi baki ya fa a ƙirga sannan wani ya zo inda nake tare da yi min gargaɗi kar na ƙara damun su. Daidai lokacin da wannan ma'aikacin ya shigo wajen, duk suka miƙe suna sara masa cikin girmamawa. Ya tambayi dalilin tsayuwata a wajen, suka sanar masa. Take ba su umarnin samar min da ruwan alwala, hijabi da kuma sallaya. A zaune na yi sallah saboda ba na iya miƙewa akan ƙafata. Jiri ne yake mayar da ni ƙasa. Na kasa farta komai illa rawar da bakina yake yi. Na daga hannayena duka biyu sama. A haka wannan ma'aikacin ɗan sandan ya shigo ya iske ni. Duk tambayoyin da ya yi min babu wanda na amsa, domin ba na jin ko na yi yunƙurin amsa masa zan samu haɗin kai daga bakina wajen furta zancen da ke zuciyata, ko zan rage zugin da nake ji. Ganin ba zan iya amsawa ba, ya tilasta masa ficewa daga ɗakin. Haka na ci gaba da zama na kwana na wuni a wajen kafin aka zo aka sanya min ankwa a duka hannayena. Aka fito da ni zuwa wani ɗaki. Ina shiga na ga Umma da Hamma Adnan zaune, da gudu na isa gare ta na durƙusa a gabanta tare da ɗaura kaina akan cinyarta. A hankali take bubbuga bayana, hawayen da suke kwaranya daga ƙoramar idanunta suna sauka a bayan wuyana. Aishatu, ta furta kalmar sunana cikin karayar murya. A karo na farko da ta taɓa kirana da Aisha ta kai tsaye babu sakayawar da ta saba. Ban iya bata amsa ba saboda kukan da ya ci ƙarfina. Ta ci gaba da cewa, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi a kanki. Wasu sun ce kishi ne ya rufe miki idanu kika ɗauki wannan hukuncin. Me yasa kika aikata haka? Kuka na ci gaba da yi da shi da dukkan ƙarfina. Kafin na yi nasarar ɗago kaina da ya min nauyin gaske, na sauke ranannin idanuna akan fuskarta na ce, ban kashe shi ba, wallahi ban kashe shi ba Umma, bai mutu ba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Hamma Adnan ya farta yana dafe goshinsa kenan. Daga ni har Umma kuka muke yi, babu mai lallashin wani. Lokacin ku yayi, don haka ku tashi ku fita. Ma'aikacin ɗan sandan da ke tsaye a kanmu ya furta a zafafe tare da kiran wacce ta shigo da ni ta zo ta mai da ni. Da sauri na rarrafa gaban Hamma Adnan na ce, ina baffa? Kafin ya amsa min har ta shigo ta ɗago ni za mu fita. Amsar da ya bani ce ta saka ni tsayawa cak, inda ya ce, ki yi haƙuri. Baffa ya ce ba zai tako ya zo inda kike ba. Har aka komar da ni cikin sel ɗin ban san inda nake cilla ƙafafuna ba. Ina shiga jiri ya makar da ni a ƙasa. Na dafe ƙahon ƙirjina da yake bugawa a raunane. Zufa yana tsatsafowa daga dukkan mafitar gashin da ke jikina. Take numfashina ya fara yin sama-sama. Ina jin ƙirjina tamkar an ɗora min dutse tsabar nauyin da ya yi min. A hankali na soma buɗe idanuna da suka soma yi min nauyi. Ina motsa jikina da ya sake, limshe idanuna na yi, hawaye suna bin gefe da gefen fuskata. Kwakwalwata tana tariyo min amsar da Hamma Adnan ya bani. Zuciyata ta ƙara karyewa, rayuwa ta ƙara ficewa daga raina gaba ɗaya, tunda mahaifin da ya haife ni ma ya yanke min wannan hukuncin ba tare da ya ji daga gare ni ba. To ina ga sauran al'ummar da nake rayuwa a cikinsu? Take zuciyata ta ayyana min kawai na amsa abin da ake zargina da shi, domin shi ne kawai mafita a gare ni. Sai da na yi kwana 2 a asibiti ƙarƙashin kulawar ma'aikatan lafiya da kuma jami'an tsaro. A rana ta uku aka wuce da ni kotu. Tun daga saukana daga cikin motar 'yan sanda, jama'a suka yi min ca tamkar za su cinye ni ɗanya. 'Yan jaridu kowa na son samun abin yaɗawa. Sauran jama'a na yi min tofin alatsi ne da jifana da munanan alkaba'i. Sai da 'yan sandan suka kewaye ni daga dukan da mutane suke kawo min, sannan muka shiga cikin kotu. A tarihin rayuwata kaf, ko ƙofar ofishin 'yan bijilanti ban taɓa zuwa ba. Amma kaddara ya sa yau ni ce da kwanan ofishin 'yan sanda har zuwa kotu. Makil kotun yake da jama'a bayan an nuna min cikin inda zan tsaya. Na so rarraba idanu ko zan gano wani nawa. Can na hango Hamma Adnan da Hamma Abubakar. Sai kuma Baba Alhaji kanin abbanmu da 'ya'yansa Hamma Ahmad da Anwar. Su kenan waɗanda na sani a cikin dandazon jama'ar da suka yi tururuwa a cikin kotun. Ban hangi ko kare daga dangin Abdulhamid ba. Magatakardar kotun ne ya tashi ya gabatar da shari'a tare da miƙa wasu takardu ga alƙali. Sai da ya gyara zaman farin gilashin da ke zaune a kan karan hancinsa sannan ya ce, lauyan gwamnati ya gabatar da kansa. Ya miƙe yana cewa, sunana Barista Adam Lawal, lauyan gwamnati daga can ba na 322. Na gode ya mai girma mai shari'a. Sai da alƙali ya yi wasu rubuce-rubuce kafin ya ɗago, ya kuma faɗin lauyan wacce ake zargi ya gabatar da kansa. Babu wanda ya tashi da sunan kare ni. Hakan ne ya haifar da ƙananun surutai. Sai da alƙalin ya tsawatar ta hanyar buga ƙaramar gudumar da ke hannunsa. Ina lauyan da zai kare ki? Ya jefo min tambayar da ya sanya ni haɗiye wani yawo mai kauri daga maƙoshina da ya bushe. Tamkar tafkin da ƙasa ya tsotse ruwan cikinsa. A sanye na furta, ya mai girma mai shari'a, ba ni da lauya. Shiru ne ya biyo bayan zance na na tsawon daƙiƙu kafin ya ce, Sakamakon rashin lauya daga ɓangaren wacce ake ƙara, an ɗaga wannan shari'a zuwa 28 ga watan Afrilun shekarar 2024. Yana dasa aya ya buga gudumar, kowa ya miƙe tsaye. Sai da ya fita ta wani ƙofa, sannan mutane suka fara fita. Aka samun ankawa aka tasa ƙeyata. Har yanzu harabar kotun cike yake da jama'a. Su Hamma Abubakar suna tsaye suna jiran fitowata. Suka iso gare ni da hanzari. Ki yi haƙuri kin ji, ki yi ta addu'a. Insha Allah za mu samu lauya kafin zama na gaba. Furcin Baba Alhaji kenan yayin da za a tisa ni a cikin motar. Na yi saurin riƙe hannun Anwar gamgam ina sakin wani kuka mara sauti, su ma kukan suke yi. Baba Alhaji yana faman lallashin mu. Haka aka sanya ni cikin motar ina hangen su har suka ɓace wa ganina. Ba a mayar da ni ofishin 'yan sanda ba, aka wuce da ni gidan ajiye ɗaurarru. Na ci kuka tamkar raina zai fita. Na rasa inda zan sanya raina na ji sanyi. Kwana 4 cir a waje babu wanda yake zuwa inda nake. Sai 'yan sanda da suke kawo min abinci da kuma ruwan yin alwala. Ina takure a ƙuryar ɗakin na kifa kaina a bisa gwiwoyina. Tunanin lokutan da muka ƙarar tare da Abdulhamid na nuna wa juna so da tattali suna ziyartar kwanyata. Zuciyata ta kasa yarda cewar ya mutu. Gani nake yi kamar da zarar na fita daga nan zan same shi cikin ƙoshin lafiya. Ke taso kina da baƙi. Na ji an furta da muryar da sai da kaina ya sara. Jikina babu ƙwari na miƙe domin tun bayan faruwar wannan al'amari ban sanya ko da ƙwayar abinci a cikin kaina ba, illa ruwan da nake kurɓa idan zan yi alwala. Kamar bugaggiya haka na fito na shiga wani ɗaki. Hamma Abubakar da Hamma Ahmad ne da wani mutum sai kuma ɗan sandan da ke zaune su kenan a cikin ɗakin. Na ƙarasa na zauna. Hawaye yana gudu a fuskata na furta, ina Umma? Ina jiyo sakakken ajiyar zuciyar da ya saka ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke kan fuskarsa ya ce tana gida kuma ta ce a gaishe ki. Idanu na ƙura masa don fuskarsa ta bayyanar da gaskiyar da ya ɓoye cikin furucinsa. Ya gyara zamansa yana fuskanto ni sosai. Ya ce wannan abokina ne, barista ne, sunansa Aliyu. Shine wanda zai taimaka mana akan kes ɗinki. Kar ki ɓoye masa komai, ki sanar da shi iya gaskiyar ki, kin ji ko? Kaina na ɗaga masa. Da gaske ne Abdulhamid ya mutu da gaske? Wai ni ce kuma na kashe shi? Idanunsa tab da ƙwalla, sai dai juriya da taurin rai irin nasa ya hana su tsiyaya. Cikin sigar son kwantar min da hankali na ya ce, ai kowa jiran lokaci yake yi ko? Duk wanda lokacinsa yayi dole zai mutu. Yana gama faɗin haka ya tashi da sauri ya fice daga ɗakin. Hamma Ahmad ya rufa masa baya. Da kallo na bishi har ya maido ƙofar ya rufe. Aishatu, na ji baristan ya furta wanda hakan ya sanya ni kai duba na gare shi. Sannan na sanar da idanuna. Me ya hana Umma zuwa kotu? Abdulhamid yana raye ko kuma da gaske ne na kashe shi? Me dalilin ƙwallar idanun Hamma Abubakar? Menene yake ɓoyewa wanda ban sani ba? Jerin gwanon tambayoyin da na jefa wa kaina kenan da na gaza cimma amsoshinsu. Har zuwa lokacin da baristan ya katse min hanzari ta hanyar faɗin Abubakar ya sanar da ni wasu abubuwa game da ke. Amma zan so in ji daga bakinki. Wai yaya auren ku da Abdulhamid ya kasance ne? Zazzafar iska na furzar daga bakina, kana na samu zarafin cewa an ce ni na kashe shi kuma ni ma kashe ni za a yi. Da sauri ya tara numfashi na ya ce, bincike ne zai tabbatar da ke ce ko kuma saɓanin haka. Hakan zai yiwu ne kawai idan kin bani haɗin kai wajen amsa tambayoyin da zan yi miki, kin ji ko? Kaina na ɗaga masa alamar naji, sannan ya ƙara maimaita min tambayar a karo na biyu. Dogon numfashi na ja na fesar. Ina jin dukkan wasu abubuwan da suka wakana a cikin rayuwata yana dawo min sabo fila idanuna. Alhaji Ahmadu Sanda shine cikakken sunan mahaifinmu. Asalinmu Fulani ne usul da aka san su da kara da kuma alkunya. Kafin kasuwanci ya sanya iyayenmu baro mahaifarsu. Mahaifinmu da muke kira da Baffa mutum ne mai tsananin zafi da kuma tsayawa akan ra'ayinsa. Komai wuya komai rintsi. Su biyu ne iyayensa suka haifa. Shi da ƙaninsa Baba Alhaji. Tun kafin samuwar mu suka ƙudurce a ransu cewar auren haɗi za su yi wa 'ya'yansu domin ɗorewar zumuncinsu ko da bayan ransu. Hamma Abubakar ne babba a gidanmu da ya gado zafi da tsananin Baffa. Sannan Hamma Adnan da yake da sauƙin hali. Da yawan mutane sun fi tsammanin ɗan Baba Alhaji ne saboda yanda kusan dukkan halayya da ɗabi'unsu yake kwab da kwab fiye ma da 'ya'yan da ya haifa da cikinsa. A cikin 'ya'yansa Hamma Ahmad ne kawai suke kamanceceniyar ɗabi'u da shi. Ni ce auta kuma mace ɗaya tal a tsakanin 'yan uwana. Na ci sunan kakata ta wajen Umma. Hakan ya sanya ba ta taɓa kiran sunana kai tsaye ba tare ta saka ya ba, saboda zallar jinin Fulanin da ke gudana a cikinta. Hamma Abubakar shine yake kiranta da Umma sanda yake ƙarami, saboda yaran makwabtanmu da suke wasa tare haka suke kiran iyayensu mata.
Ya bi bakin su har mu ma muka zo muna kiranta da sunan Umma. ‘'Ya'yan Baba Alhaji biyar ne, mata uku maza biyu. Hamma Ahmad, Adda Azima, Adda Abida, sannan Anwar da yake tsarana. Da tsakaninmu watanni ne kawai, sai kuma auta Abashiya. Muna da nufin asiri daidai gwargwado da kuma wadatar zucin da muke gudanar da rayuwarmu daidai ruwa daidai tsaki. Akwai tsantsar ƙaunar juna a tsakaninmu. Mun tashi da tarbiyyar da ya zama abin sha'awa ga mutanen unguwarmu. Unguwa ɗaya muke zaune, sai dai kowa da gidansa. A gidan Sabashiya na taso, domin daga yaye na koma can, bacci ne kawai ke dawo da ni gida. Mun shaƙu sosai da Anwar fiye da sauran 'yan uwana domin shi ne muka taso tare. Tare aka samu a makaranta, haka nan tare muke zuwa. Sana'ar gidanmu shine kasuwanci, don su Hamma Abubakar suna ƙare makarantar sakandare suka koma kasuwa. Tare muka yi sauka da Anwar, a lokacin kuma muka kammala ƙaramar sakandare ya soma bin su Hamma Abubakar kasuwa. Zaune nake na tasa kwanukan wanke-wanke da ke gabana ina sharɓar kuka har da shiɗewa. Allah ya sani a aikin gida gaba ɗaya babu wanda na ƙi jini fiye da wanke-wanke. Sautari idan an saka ni Habashiya nake lallaɓawa ta yi min, ni kuwa na goya ta na zagaye filin gidan nan tsab da ita. Ban ji shigowarsa ba illa jin ƙarar kujerar da ya janyo ya zauna a kai. Na yi saurin ɗago idanuna ina kallon Anwar ɗin wanda shi ma ya kafe ni da idanu. Ruwan wanke-wanke na ɗiba a hannuna na watsa masa a fuska ina faɗin, me kai kuma ka tsira min idanu kamar wani maye? Dariya yayi yana goge ruwan da na watsa masa ya ce, inda ni maye ne, ai da tuni na gama da ke yarinya. Wa ya taɓa ki ne kike wannan kukan? Umma ce ta sanya ni wanke-wanke. Umma ce ta sanya ni wanke-wanke, shi ma ya faɗa yana kwaikwayon muryata. Hakan ya ƙara kular da ni matuƙa. Na ɗauki kwanon Samira da nufin jefa masa, ya yi saurin kama kunnen sai yana faɗin, afuwan kyakkyawa ta, bari in taya ki. Da ka wanke kanka. Na faɗa ina goge hawayen da ya ɓata min fuskata. Muna hira har ya gama wanke kwanukan nan tsaf, ya kai madafa, ni kuma na soma share wajen. Daidai sanda Umma take fitowa daga ɗaki, ta saki salati tana cewa, oni hande in bani. ‘Yar nan baki wanke-wanken nan ba kenan, wace irin malalaciya ce haka? Ajiye tsintsiyar hannuna na yi, na ɗaga hannuna zan fara rantse-rantse a kan ne na yi. Ta dakatar da ni ta ce, kar ki ce mun komai, dukkan abin da zai fito daga bakin ki ƙarya ne. Ina ɗaki na ji sallamar Anwar, kuma na tabbatar shi ne ya wanke kwanukan nan. Umma ita ce ta yi, na dai taya ta ne kawai muka ƙarasa. Anwar ya farta yana fitowa daga kicin, jijjiga kanta kawai Umma ta yi, ta ɗauki buta ta shiga ban ɗaki. Ni ko na saki dariya har da ƙyalƙyalewa. Har Umma ta fito daga ban ɗaki ban tsagaita ba, ta rufe ni da faɗan wai na dinga sassauta muryata, duk gidan ya ɗauki dariyata. Ban ce da ita komai ba, na ci gaba da sharata. Juyawa ta yi ga Anwar tana faɗin, ya kasuwar? Kasuwa alhamdulillah. Bafa ne ya aiko ni daman na kawo cefane. Ya ƙare zancen yana mata nuni da baƙan ledar take bisa tabarmar da ke shimfiɗe a ƙofar ɗaki, wadda sai da a yanzu na ma lura da ita. To Allah ya amfana. Ka kama hanya ka koma, kar ka biye wa yarinyar nan da shiriritarta. Dariya na kuma saki, dan nisan bana ganin wuyar yinta. Nace ai yanzu ma ina gamawa wajen Habashi ya zan je. Allah ya shirye ki, ta faɗa tana komawa ɗaki. Anwar ne ya katse min hanzari da faɗin, kyakkyawa zan koma, zan taho miki da abin daɗi. Kaina kawai na ɗaga masa ya fice yana sakar min murmushi. Ina gama sharar na sanya hijabi na na nufi gidansa Anwar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.